Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Malam alaikum salam.
Lafiya.
Na gajiya.
Allah
Lafiya kalau.
Sannan ku.
na gajiya, lafiya kalau.
Madalla.
Ba wasan.
Yawo.
Lafiya kuke?
To lafiyar da kenan.
Ku ajiye a nan.
Yawo. Malam Umar, wa'annan bayan Allah ne suke tambayar gidanka shine na rako su.
Malam Umar, mu ma'aikatan yin hanya ne, kuma aikinmu ya biyo ta wata tsohuwar makabarta wanda akalla an ce ta kai shekara 30 da daina binne mutane a cikinta. Muna cikin aiki ba mu ankara ba sai muka ci karo da wannan gawan. A garin bincike sai aka tabbatar mana da cewa ɗanka ne. Ko za ka duba ka gani?
Haba injiniya, ta yaya za a yi na gane gawar da aka binne sama da shekara 35? Ai yanzu ko ƙashinsa ma ba za a samu ba, balle fatar jikin shi. Wannan ba ɗana ba ne.
Malam Umar, wannan gawa akwai abin al'ajabi a kanta, saboda haka ya kamata a buɗe ka gane wa idanka.
Tunda ka ce haka, bismillah abu.
Ya kamata ka buɗe gare yau.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine.
Wannan dalili ne ya sa muka zo maka da shi, saboda abun mamaki ne a ce mutum ya mutu sama da shekara 35 tsutsa bata ci jikinsa ba balle ƙasa. Wanda a cikin ayyukan namu mun ci karo da kaburbura da dama, wasu ƙasusuwa za mu ke samu a ciki, wasu kaburburan ma babu komai a ciki. Amma wannan ɗan naka sai muka same shi kamar yau aka binne shi. Malam Umar, don Allah wani irin aiki ɗanka yake yi har ya samu irin wannan rahamar?
Ba zan yi mamaki ba idan har ya kasance ɗana ya samu wannan rahamar daga Ubangiji. Ahmad mutum ne wanda bai taɓa rasa sallar jam'i ba, ko ban taɓa riga shi zuwa masallaci ba in har yana gida. Sa'an nan Ahmad gari bai taɓa waye masa ba ba tare da ya karanta Alƙur'ani ba, don ya mai da Alƙur'ani tamfar abokin hirarsa. Haka kuma in yana gida, tare suke dukkan ayyukan gida da mahaifiyarsa.
Darasi.
Ban san matsalar rayuwa ba sai lokacin da na rasa Ahmad, domin duk wata matsalar rayuwa ya ɗauke mun ita. Sannan wani abin burgewa da rayuwar Ahmad, duk inda ake hidimar ma'aiki da shi za a yi, domin ni shaida ne na cewa Ahmad masoyi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Malam Umar, lalle rayuwar Ahmad ta yi kyau. Allah Ubangiji ya mana irin tashi. Injiniya, yanzu tun da mun je yadda rayuwar Ahmad ta kasance, mahaifinsa ya tabbatar mana da shi. Yanzu abin da ya rage mana sai mu gaggauta mu kai Ahmad da sabuwar makabarta kawai.
Darasi.
Akwai wani sirri guda ɗaya dangane da rayuwar Ahmad wanda ban faɗa muku ba, kuma babu wanda ya taɓa sani, amma zan faɗa muku ita sai mun dawo daga makabarta don ya zama izina, ya zama darasi ga al'ummar duniya gaba ɗaya.
Darasi. Darasi.